Misali a biology ma ai tun a secondary ana wannan.
Eh, shi ne yawa. Me za ku ce dangane da
A ai ma jiya ba mun yi bayanin wannan, akwai abubuwan da buƙata ta hukunta haka din na dole dole ai wannan babu laifi a kansa. Magana wajen ta'alimat, wajen karantarwa, za a zana jikin mutum haka a ce ga kwalwa je kaza da kaza, ga abin da ke ga kaza kaza, wannan babu laifi akan shi insha Allah ta'ala. Eh, saboda ai kalwa duka ba ɗayan cikin wancan ne ɗauka, ba ta azimin wanda yi, babu wani burgewa, babu kaza, duk wannan abun baya da shi, wannan kawai majaradin ta'alim ne wannan abun. Allah samu dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Daga kamar tambaya da kai shi.
Na'am.
Misali mutum ne kake ganin yana aikata ɓanna.
Na'am.
Kuma misali da kawai a ce mutum ya siyo tayoyin mota guda huɗu sababbi. Sai ya kawo irin layar nan mai hanci. Kowace laya tana da hoton ya gaba da baya. Kuma kowace tana da za a ganta a jikin za a sa mata wani za a sa mata laya guda ɗaya.
To kun ji ba?
Za a sa guda huɗu. To shi ne aikin in ka zo misali kuna tare da shi ka ce za ka ɗan gaya mai abin wannan aiki bai kamata ya yi shi ba.
Eh.
Tunda in kana da awakai Ahlus sunna ya kamata a aiki ma a dinga ganin cewa
Sosai kuwa. Na'am.
ka haƙura da wannan abin da za ka samu. Suka can inda suke ganin za a haɗa musu sai a haɗa musu. So sai zaman to cewa ai shi sana'a ya fito yi. Duk wanda ya zo wurin shi kawai abin da aka ce ya yi shi zai yi.
To kun gane tambayar malam? Yana da alaƙar hoto ɗin, wai kaji ma fa, wai tayoyi ne aka zo za a canza wa mota. To kowace taya sai aka zo da hoton Inyasi da laya a jiki. Ko?
Eh, mai hanci.
Laya mai hanci a hoton Inyasi, ko ba haka ba? Kowace taya in ka ta hada zaka sa hoton, zaka sa laya ɗaya da hoton Inyasi a ciki. Kowace zaka sa. Maganin haɗari kenan ko?
Eh, kuma
Ina fatan. To shine a matsaye au kuma ana yi sosai ko?
ana hatsarin ana mun san wurin mai wannan abun sai da kyauta kawai ana nan kan magajin kan ga wannan
Common. To kaji fa. To shine yanzu wannan abin ya za a kai ahli sunna an kawo maka, sai ka ce ba ka yi, kuma za ce wannan ba daidai ba ne, Allah zai kawo maka arzikin ka da wani abu in dai dan Allah kai yana tafiya, Allah zai kawo maka, ko kuma a bari wani lokaci Allah ya haɗo maka abin da ninkin ba ninkin wani abu. Man taraka sha'an lillah awadahu Allah khairan minhu. Eh, insha Allah. Na'am. An fahimci abin ko? Na'am.
Na'am, malam, wani magana ne game da alwala wal bara da magana.
Na'am.
Wani daga cikin kamar dan uwa ne na karanta da mu naka. Ya zo ya faɗi wani kalma ne yake cewa a soyayya na tsakanin ko ƴan uwa haka. Ya ce ba maganan addini, ba maganan kuɗi, ba maganan kalan launin fata, abin da ake buƙata wai ma'ana mutum ya bari zuciya buɗaɗɗe, ma'ana zuciya mai kyau ne.
Na'am.
Shi ne da wani ya ce mai suka so ma da abin da kuka magana alwala wal bara nake son in san yanzu matsayin wannan magana ne. Saboda shi dan uwan yake ce mishi ai da ba za sa addini a ciki ba. Ya ce za a iya cewa abokantaka ba duba ma'ana abokantaka ba haka ga ba za ka zaɓi mai kuɗi ko mai launin fata ba ko amma sa addini a ciki.
Ko mai addini, kowa ya zama eh kowa zai zama abokinka kawai kenan. A dai cire magana abokantaka da suwaye ka abin nan, barka ji ko musulmi dan uwanka akwai alwala'ul barawa tsakaninka da shi, ba wai kafiri ba. Musulmi dan uwanka ya zama dan iska ne, to ba a ce ka so shi kai mu'amala shi kai za ka ƙi shi gwargwadon abin da yake na saban Allah, sai ka so da gwargwadon imani, kamar da Ibn Taymiyyah tabbata cin Majmu'ul Fatawa. Za ka mu'amala mutum based on yanda yake. Mutum ne mutumin kirki kami, za ka so shi a matsayin shi na musulmi, kuma za ka kusance saboda imani da yake da shi na Allah da kuma ƙyale halaye. Amma musulmi da ɗan uwanka sai zama yana da miyagun halaye da kaza kaza, to za ka nesa da shi, za ka guje shi. Ga hadisi na tabbata manzo Allah ke cewa misalin mutum da ke zo da mutumin kirki da mutumin banza, kamar mutumin da ke zo da mutumin da yake ziga zigi da mai turare. Kenan annabi yana ba da misali cewa a kusanci mai ziga zigi ko a nisance shi bi kadar ma fi min al-ma'asi. To balantana wanda ke kafiri sai a ce wai kawai ka haɗe su duk ɗaya, ba magana addini ba bambancewa. Ina fata mun fahimci wannan abun. Zamantakewa zai gama akwai masu apply din wannan ra'ayin ne kuma wannan ƙa'idojin wrong. Ka gane shine wani lokacin sai abin da ke ba addini ba a mai da shi kuma addini.
Ka gane? To yana ga cin kurakun da wasu ke wannan abubuwa din. Dan wani kafiri bai hana ku mu'amala ta sayayya ba. Mun gabata cikin Sahih Bukhari muka karatu mu'amala sai an ta kama ku, misali cosmet ɗinka ne, ina fatan fahimta, wani abin alkhairi ya sami zaka cewa to kana mai fatan yayi kyau, wannan abu ne faru kuwa, kai wannan abu yana da kyau, na taya ka murna da sauransu irin wannan abubuwa din. Eh, baban shi ya mutu, zaka mai ta'aziyya dai gwargwadon irin abin da ya caje shi baban kafiri kenan. Ka yau sorry wa ka sorry sai wannan abu ba daɗi fa, kai halin shi bi shi, kai halin shi bi shi, ah ba ta gaskiya ba ne. To ka gani lokacin kasa ɗin mu ya cika, za mu ji ga haƙuri ka kamanta da Allah, za mu ja burki a sai Allah kai mako na gaba sai mu tayar da rugudan maganganu na Usaimin. Wannan maganar Usaimin ita ga ta nan da ita ce dai ake makalkar duk maganar hoton. To za mu kanta sun sha Allah mu sauke ku ji mu je yanda maganin suke kuma da ta'alikin da aka yi akan shi malam Usaimin. Allah sa mu cika da imani, Allah shi dace da mu, Allah albarkaci rayuwar mu gaba ɗaya, dukkan abin da muke yi Allah ka sa mu gama lafiya. Duk wanda ke da buƙata cikin mu Allah ka biya bukatun mu duniya da kiyama. Masu matsaloli cikin mu Allah ka mana maganin matsalolin mu gaba ɗaya duniya da kiyama. Ya Allah ka ji kan iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu, ka ba ƙasar mu zama lafiya, ka ba mu shugabanni na gari gwargwado. Wannan ƙasa Allah ka mata lafiya, masu nufin hargitsa ta Allah ka hargitsa su, kar hana su mako lafiya, kana su kwanciyar hankali. Allah waɗanda suke hannun wanda suka kama suna Allah ka fidda su, su kuma masu wannan sace-sacen mutane Allah ka wana masu gaskiya ka ba su ikon bi, ka gaggauta ko Allah marƙonka Allah ka ba mu mafita cikin rayuwar mu ta duniya da kiyama. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، جاثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.